Nufi da wannan?
Abin da nake nufi, Abba buƙata ce ta kawo shi cikin APC, ba wai kishin Kano ko kishin al'ummar Kano ba. Sannan su kuma watan abubuwan suna da watan ɗaurewar kai.
Na dawowar nashi ko kuwa?
Na dawowar nasa.
To,
saboda za ka ga mai gidansa na farko, Rabiu Musa Kwankwaso, ina daga cikin ɗimuwa, ina daga cikin da tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin ɓacin rai ko kuma damuwa a cikin zuciyar mai girma wata Rabiu Musa Kwankwaso ba irin wannan karo. To shi kuma
To, kai magana da shi ne bayan haka gana haka ko?
Ban magana shi ba. Ka san maganganun da yake yi a nan zaka gane cewa lalle ya shiga ɗimuwa, kuma wannan abun ba ƙaramin taɓa shi yayi ba. Sannan shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina ganin yana munna karansa ya kama kura, saboda ina ganin yaron da Rabiu Musa Kwankwaso ya riga ya kyankyashe shekara 40 da wani abu, yau gashi yau ya zama yaransa. Wannan kuma su a junansu suna ganin cewa Rabiu Musa Kwankwaso ina ganin ba shi da makiyi a duniya da ya huce Ganduje, shi kuma Ganduje yana ganin ba shi da makiyi da ya huce Rabiu Musa Kwankwaso A siyasa.
a siyasa.
To shi yasa kake ganin ko da APC watan mai girma Abba Kabir Yusuf bai shigo ba, to akwai rigima. Rigimar ita ce kasuwar buƙata ce.
Tsakanin ku, ko da bai shigo APC?
Ko da bai shigo, akwai rigima. Kowa ma ya san akwai rigimar mu ɓangaren tsagin mai girma DSP Sanata Barau Jibrin da ɓangaren mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kusan ba shirya ake ba. Mu da muke mutanen mai girma DSP muna ganin har abada ba na jin zai iya son Barau a siyasa, saboda ba don wani abu na farko sun fito yanki ɗaya, na biyu kuma yana ganin idan har ya samu gaba to zai shafe shi a siyasa.
To yanzu a iya cewa an yi daidai kenan, Abba ya zama raba gaddama?
Shi ma abban ba raba gaddama ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, ita siyasa da kake ganin ta ta fi bera buruntu.